Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye a domin nusar da gwamnati, sannan kuma an karar da al'ummar Najeriya kan abubuwan da suke faruwa a ƙasar su. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Gani daga Kwalejin Sa'adatu Rimi. Dr. mu ne maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sai kuma barista Umar Usman Dan Baito, barista mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mai sauraro, kamar yadda ka ji a makon da ya gabata mun kwaso batutuwa da yawa, musamman ma batun da ya shafi tattalin arziki. To a wannan makon ma muna so za mu dora da batun musamman da ya shafi basussukan da Najeriya za ta ciyo ko kuma take ciyowa a yanzu haka. Mun ji wani rahoto da ya fita cewa gwamnatin ƙasar China tana wani yunkuri na karɓe wani filin jiragen sama na ƙasar Uganda. Ko da dai ƙasar China ta kare ta ce ba haka yake ba, amma masu shari suna cewa kamar akwai wani abu a ƙasa. Wannan yasa za mu sake waiwayar batun basussukan Najeriya, domin ƙungiyar ta Serap ta kai gwamnatin Najeriya ƙara cewa sai ta fito ta gaya wa al'ummar Najeriya irin sharuɗan da ake sa wa 'yan Najeriya ko kuma ake sa wa gwamnati kafin a ciwo bashi. Wannan shine batun da za mu fara ta kansa kafin mu shiga batu na biyu. Bari mu fara da Dokta, batun sharuɗan da ake sawa na basussuka da ma yadda shi kansa bashin yake a yanzu da tarihin yadda aka faro shi muke so mu fara ji.
Ina ganin duk sanda ka ji an ce barista ya shigo, to kai ka san akwai wasu lacunas. Kai ba ga san lacunas, okay, lacunas gibi.
Gibi kenan.
To ni ban sani ba, kawai ni kalmar na ji kawai na riƙe, ban san me take
To dakta, an baka san wannan kalmar, mu kuma mu ce ne.
A wai misali ne nake faɗa ma. Ai ka gane, ai akwai kalmomin da in ka ji kawai ka riƙe, kai ma sai ka yi Barana da su.
dora yadda suke.
Ka san a gurguje, Malam Muzammil, wannan mas'ala ta abin da ya shafi sharɗa da ƙa'idoji na cin bashi.
Na'am. Na'am.
Sannan yana da kyau mu gane cewa duk sanda ke magana sharɗa da ƙa'idoji na cin bashi, akwai bashin da kuɗi ne za a ɗauka a baka, akwai bashin da ayyuka ne za a zo a yi maka. So na san barista in ya zo zai magana akan ita Fiscal Responsibility Act ta shekara ta 2007, zai magana akan abin da ya shafi procurement law, wanda ya faɗi cewa duk kwangilar da za a bayar a undergoing ɗin competitive wane ne bidding process da makamantansu. So kawai abin da nake son mu gane, shi bashi duk sanda aka tashi za a ciyo bashi, to dokoki tanaje-tanajen da suka yi, ita dai Fiscal Responsibility Act kusan ita ce doka mafi ƙarfi da ake da ita. Ta ce kada ka ci bashin da ya gota kaso 3 na arzikin da ƙasarka take samarwa, shine GDP ɗinka. Dokar ta ce in aka tashi za a tafi cin bashi, ka ciyo bashin da concessional loan ne. In an ce concessional loan, ka nemo bashin da kuɗin ruwansa mafi ƙanƙanta ne, wa'adin biyansa za a baka wa'adi mai yawan gaske. Sannan dokar ta ce kafin ma a fara magana tafiya neman bashin, a cost benefit analysis, nawa ne kuɗin, nawa ne alfanun da wannan bashin zai haifar. Sannan kai gwamna ko shugaban ƙasa, in ka ɗau ƙafa za ka gaban majalisa, to ka kai musu shaidu na takardu da suke nuna cewa bashin da yake kanka bai yi yawa ba, ka kai musu bayanai na yadda za a yi a biya kuɗin. Sannan wacce dokar ta ce idan aka tashi cin bashin, ka ciyo bashin da zai iya biyan kansa, sai ka ci bashi ka tada komaɗa wasu masana'antu za su biya kansu, sai ka ci bashi misali ka tada komaɗa wutar lantarki a Najeriya. Duk sanda kai watsi da waɗannan ƙa'idojin kaɗan da muka lissafa, to za a iya cewa wannan bashin naka ya saba wa doka. Kaga dai shekara ta 2019 mun ce duk ɗan Najeriya ya ɗauko kasafin kuɗi ya ga bashin da za a ciyo. Za ga bashin da za a ciyo ya gota kaso 3 na arzikin da Najeriya suke samuwa, kaga ya saba doka. Sannan ka ɗauko kasafin kuɗi na shekara ta 2022 nan da yanzu yake gaban majalisa, duk da muna fata in majalisa ta yi aikin da za ta ja hankalin shugaban ƙasa da makusantansa cewa wannan bashin naku ya ci karo da ita wannan dokar da muka yi. Domin a cikin dokar ban sani ba, amma a iya nazarinta da nai ba ta faɗi wata togaciya ba. Ka san wani zai ce maka to idan kuma ya zamanto babu yadda za a yi fa, to ni a iya nazarin da na yi na karanta a wajen nan daidai gwargwado, babu inda ta ce kuma akwai wani sharaɗi da zai sa a saba mun. Ban ga inda aka samu wannan togaciyar ba. Saboda haka ko me zaka faɗa, ba wata hujja da za Za ta sa a yi doka kuma a ce an saba mata. Kuma kalli waɗannan ƙa'idojin, bin su zai taimaka wajen yin tasrifi da dukiyoyin al'umma ta hanyoyin da ya kamata a ce an wannan. Saboda haka a gurguje, in ka tsallaka ita Serap, abin da take faɗa shine tana son kotu ta matsanta gwamnatin tarayya, musamman shi ministan sufuri Rotimi Amaechi, wai waɗannan basussukan da Najeriya ta ciyo su a hannun ƙasar China, menene ƙa'idoji da sharuɗa da aka yi amfani da su? In ka duba jaridar Premium Times ta 4 ga watan Agusta shekara ta 2020, ta wallafa ƙididdiga da bayanai na basussuka guda 11 da Najeriya ta ciyo a wajen China. Kuma a cikin wannan wajen za ga ita jarida ta Premium Times abin da take faɗa, ta faɗi cewa Debt Management Office su suka wallafa cewa daga shekara ta 2010 zuwa 31 ga watan March shekara ta 2020, Najeriya ta karɓi basussuka guda 11 a wajen ƙasar China. In mutum ya je ɗauko jaridar, zai ga ƙididdigar kowane ɗaya daga cikin waɗannan basussuka. To muhallin shahidi ɗin, wannan jaridar dai ta Premium Times a ciki ta faɗi cewa hafa yanzu waɗannan basussukan na China, minista ya gaza ya fito ya faɗi menene sharuɗoɗin da aka gindaya. Ka san da ya je gaban majalisa cewa in fa aka matsanta fa za su ki ba da bashi. Kaga wannan kalaman naka inda fassara shi za ka yi, a to majalisa ce ba a san ta aikin ta.
Idan aka matsanta musu China za su ki ba.
za su ki ba su China, Za su ki ba da bashin. To sai me sun ki ba da bashin? Ka gane ko? A abin da ake buƙata, yi mana bayanin Menene matsalolin da ke tattare da basussukan China.
tsarin da aka yi.
Na daidai daga ciki, ta China ba za ta taɓa ba da bashi ba sai ta tabbatar akwai wani abu, economic objective, ko wani makasudi na tattalin arzikinta da ta hango zai.
Wato wata riba da
Ka gane ai, shi yasa yawanci ita China ba ta ɗaukan kuɗi ta baya.
To.
Bashin aiki za ta zo taimaka. To matsalar, na san barista zai magana akan matsala ta procurement law.
Dokoki.
Yanzu ka ɗauki aikin da za a yi na tashar jirgin ƙasa daga Kano zuwa Niger. Kaga kawai fitowa aka yi kawai aka ce za a aikin. Yaushe aka tallata aikin? Yaushe aka yi competitive bidding process? Yaushe aka yi kaza? Yaushe aka yi kaza? Sannan mafi yawancin basussukan da China suke bayarwa ba concessional bane ba. Na yadda kuɗin ruwan da China take caza ba matsala, kaso 2.5.
Ba shi da yawa.
Amma in ka ɗauki wa'adin shekarun da suke bayarwa, shekarun ba su yawan da za a kira wannan abun da sunan concessional ba.
A biya.
Sannan ita China In an ce concession, kamar na faɗa, ya zamanto bashin kuɗin ruwan shine mafi kankanta.
Shi menene concessional? Na'am.
Dokar ce ake in ka tashi cin bashi, ka kewaya ka nemo bashin da kuɗin ruwansa shine mafi kankanta.
Mara yawa.
Sannan wa'adin da za a baka ka biya shekaru ne masu yawa, maybe shekara 50. China a ta baka shekara da yawa, bai fi ta baka shekara 20 ba ko 10.
Ba yawa.
Ka gane, shi yasa na ce ma kuɗin ruwansu tabbas kuɗi ne mai sauƙi.
Ɗan kaɗan.
Amma in ka kalli kalmar concession ɗin 100%, za ga ba a cika wannan abu ba. Sannan China mafi yawancin sharɗa da ƙa'idoji, MOU da waye da waye da aka tsaya akan cewa in baka biya ba me zai faru, to wannan abun nuku-nuku ake, ba a fito da shi ga 'yan ƙasa su ga cewa ga abun da zai faru. Ita kuma China in ta zo, duk sanda za ta yi maka aiki, ita ba kasafai take ba da kuɗi ba, bashin ayyuka za ta zo ta yi maka, tashar jirgin ruwa, tashar wannan railway station da makamantansu.
Ƙasa, eh.
To ita mafi yawanci collateral ɗinta za ta nemi wani national asset ne, wata Kadara ta ƙasar ka za ta nema.
Wata kadara ta ƙasa.
Yanzu ka ɗauki ƙasar Sri Lanka, China ta je ta yi musu tashar jirgin ruwa. In ka kalli wannan tashar jirgin ruwan, ana kiranta da Hambantota Port. In mutum ya ɗauko Premium Time da 4 ga watan Agusta shekara ta 2020, zai gani kuɗin da za a yi aikin dala biliyan 1.3 ne. Wa'adin da za a gama biyan kuɗin shekara ta 2015. Wa'adi ya yi, Sri Lanka ba za ta iya biya ba. Ka san ya kai ƙarshe ta danƙa wa China wannan port ɗin. Bayan ta danƙa mata, sai China kuma ta ce tana son ta ga wani fili, tana son a yi mata leasing ɗin shi wannan fili.
Menene leasing?
Yawa, kamar a ce a ba da lamuni ko.
Haya, wanda in ka duba ya kai square feet 15,000, kuma suka ba wa China wajen kuma shekara 99. Ka gane ko? Da aka yi wannan, sai China ta ce, to mun yafe muku dala biliyan 1.1 na wannan kuɗin. To tambayar da za ka yi a nan wajen, ka karɓi port ɗin, tashar jirgin ruwa, me kuma na ce a baka lease ɗin waje?
wannan filin
To in mun je ƙarshe za ka je hikima. Irin dai wannan ya faru ga ƙasar Girisa. Kuma ka san wane ɓangare ne na China? Shi dai wannan Exim Bank of China Shi ne dai ya je wacce aika-aika ɗin a Sri Lanka ɗin.
Shi ne nan Najeriya.
Greece ma irin wannan ya same su, Australia ma irin wannan ya same su ma a shekara ta 2015. Ƙasar Ethiopia su ma da suka gaza, ƙarshe abin da suka yi, sai suka yi leasing ɗin land ga China akan kuɗi dala biliyan 20 duk shekara China za ta riga ba su. Ka san me ta yi a wajen? Sansanin sojoji. Shine first military base na China a Afirka. Yana nan a cikin Ethiopia, a Djibouti. So kaga wancan na Sri Lanka din, yanzu sai hankalin ka ya baka cewa me za a wajen. Ka gane, yanzu ita kanta ƙasar Kenya tana nan tana kiki kaka kiki kaka kiki kaka ita da China din. Kina gazawa, to fa ga yarjejeniyar da aka kulla. Kaga tun a nan wajen sai ya gane cewa walau minista Rotimi Amaechi ya fito ya bayani a fita daga duhu. Walau ɗan Najeriya ta lauyoyi ba ka you have no any other alternative than to presume cewa irin wannan collateral ɗin or conditions ɗin irin su aka ginda.
Ba ka da zaɓi. Wato baka da wani zaɓi sai dai ka gamsu cewa irin abin da zai faru.
Ko ba ka Eh mana, to an ce yi bayani, kashin aka matsanta sai suke bada bashi. Fito ka faɗa wa al'ummar Najeriya, shin idan Najeriya waɗannan basussukan guda 11 wanda a ciki biyar ko shida gwamnatin da take kai ce yanzu ta ci, fito kai bayani, wa'adin biya yayi, mun gaza wajen biya, me zai faru? Ka gaza wajen bayani. To sai muka ce me ya faru ga ƙasashen da suka ci bashi a baya? Sai muka ce ga Sri Lanka, an karɓi port ɗin, an musu daɗin baki, sun ba da lease na wani waje. Sai muka ce ga ƙasar Girisa, ga ƙasar Australia, ga ƙasar Ethiopia. Kuma abin da zai baka mamaki, daga inda suke military base ɗin ba shi da nisa da military base na America. An fara kallon kallo a to yanzu ga misali, duk Afirka inda ba a ce kowa ya zo yi military base, a ina za su so su Najeriya.
Me yasa za su?
Yawwa, 'yan China suna da wani karin magana da na gani, sun ce wai shi future ɗin duniya ga baki ɗayansa zai zo daga Afirka ne, kuma Afirkan sun ce Najeriya. Sannan future ɗin Afirka kuma zai zo daga China ne. China ce za ta taimaka wani abin ya tabbata.
Wai.
Ka gane ai. Kuma in ka kalli China ka kalli Najeriya, mun yi kamanceceniya. Ka gane, da dama, yawan al'umma, yawan al'umma, muna da kasuwanni, su kuma suna da abin da za su ka kasuwannin. Ka gane ko? Muna da ƙarancin abin da ake cewa technical know-how da waye da waye. Su kuma suna da wannan abin. So ko abin da nake faɗa, Malam Muzammil, ba muna cewa 100% waɗannan basussukan ba su da alfanu. Ka kalli tattaunawar yau, ba magana muke akan alfanu rashin alfanu. Wannan mun amsa wannan tambayar, mun amsa wannan.
A makon da ya wuce.
Amerika ta fi kowa bashi, ta fi kowa ci gaba. Lagos ta fi kowa bashi, ta fi kowa ci gaba. Bashi ɗaya ne daga cikin hanyoyin da gwamnati take samun kuɗi ta gina tattalin arzikin ƙasa. Bashi in ka ci shi kai tasrifi da shi ta hanyar da ya kamata, yana rage talauci, yana kawo bunƙasar ayyukan yi, yana kawo kaza, yana kawo kaza. Bashi abu ne da yake gina tattalin arziki in an ciyo shi ta yadda ya kamata, amma ba wannan magana muke ba. Kawai magana da muke yi, takaddamar sira da gwamnatin tarayya akan cewa tana son kotu. Kuma idan ka kalla, shin ba muna da Freedom of Information Act ba? Doka ba.
Dokar samun bayanai ba?
Ba ai suna da yanci. Kawai yanzu abu mai sauƙi, kotu ta ce wa minista Rotimi Amaechi, fito kai bayani.
Shikenan.
Ko ba su kunshin takardar su je su gani. 'Yan Najeriya ne, muna da yanci musamman aka kulla, ka gane? Kuma na sai da Silas ɗin, wannan jaridar ta Premium Times ɗin ta 4 ga watan Agusta shekara ta 2020, ita suka karanta suka ga waɗannan abubuwan da aka fito da su. Greece fa, Australia, waɗannan ƙasashen dama Sri Lanka ka ce wayannan 'yan kuku ba mu ne.
Ba ƙarfi ne da su ba.
Ka gane, amma Ethiopia ma a babbar ƙasa ce ai.
Gaskiya ne.
Jirage guda 100 suna shawagi, tattalin arziki ya fara kafuwa. Ka ce Kenya ma ba wata serious ƙasa ba ce ba. Ka gane ko? So idan ka kalla, matuƙar ba a fito an yi bayani ba, to baka da Mafita.
Gaskiya ne.
Kawai zaka ce wannan abin zai iya faruwa, wannan shi
To, Dokta, za mu dawo gare ka nan gaba kaɗan. Zan koma ga Barista Umar Usman Ɗanbaito. Mu kalli dokokin cin bashi ma da Najeriya take dogara da su ta ci waɗannan basussukan. Dokta yawan ta bai gaya mana ba, ko da dai a makon da ya gabata ya faɗa bashin Najeriya ya doshi tiriliyan 40.
Ya ce tiriliyan 40. Kaga yanka cire 12.1 da aka gada.
Subhanallah. A baya,
Sai ka ce wannan gwamnati, sai ka ce gwamnati mai ci a yanzu, ba Muhammadu Buhari ba.
Eh, gwamnati.
Gwamnati mai ci a yanzu.
Tunda gwamnati take aiki.
Ta ciyo tiriliyan 27. Amma ka san na faɗa maka wannan mun gama wa'annan maganganu.
Eh. An gama su, gaskiya ne.
Ai an yi wannan ƙididdigar halacci, rashin halacci, hanyoyin cin bashi.
Eh. Za a yi.
Alfadun mun gama wannan. Yi wannan kawai yau magana muke akan ƙa'idojin cin bashi da kuma takaddamar da aka kai gwamnatin tarayya akan ƙasar China basussuka 11.
Najeriya bashi.
Yanzu ma muna neman wasu ‘yan ƙasa a fito a yi musu bayani wai wane sharuɗa me collateral ɗin da aka yi wannan.
Da ake shimfiɗawa.
Kada fa su Malam Aminu Airport suna ci baka sani ba.
Subhanallah.
Kada su Lagos International Airport suna ci, kada River Niger ko baka san wani abu ba da Allah a gurguje.
Eh, eh.
Ita China in ta tashi abin da baka ɗauke shi da muhimmanci ba sai ta shi take so.
Subhanallah.
Yanzu zai iya yi wa a yarjejeniyar sun ce in kuka gaza za mu karɓi River Niger.
Kawai su shine abin da.
To ka ga River Niger marigayi Ado ya so mu yashe shi an dakatar.
Kawai sai su ƙara sa su samu haraji.
Sai su ƙarasa ba a fata sai Najeriya ta rabe.
Subhanallah.
Kaga sun kame arewacin Najeriya. Duk abin da zai taho daga Amerika zai zo arewa kai tsaye zai zo River Niger, su haka suke.
Subhanallah. Sun tare. Subhanallah.
Za su kalli wani abu da baka ɗauke shi da muhimmanci ba, wani ko port ko waye ko waye irin wannan, amma dai su in sun zo sai fa sun tabbatar in aka gaza biyan mu to makoman mu za mu kalli wani babban abu ginshiki na tattalin arzikin ƙasar ku.
Mm. Allah ya kyauta. Eh. Bashin wata kadara. Arziki mu kame shi.
Ka gane in ma da hali su biyu suke haɗawa. Ka gane yanzu nan jiragen ƙasar da ake ta yi.
Mm.
Yanzu ga da sai sun haɗu wani ƙaton fili sai nan wajen aba kuma su bayan sun tashi haya daga shekara 99 ne.
Subhanallah. Zuwa 100.
Ka gane Australia ma a shekara ta 2015 ai 99 aka yi musu.
Allah ya kyauta. Subhanallah. Subhanallah.
Sri Lanka 99 kaji ko mai cinye ɗayan?
Subhanallah. Allah ya kyauta.
Ka gane ko? To ba a fata kuma duk ka gane target ɗin nasu ma so ke sai sun mulki duniya.
Eh. Ta wannan hanya.
Ka gane za su yi ta expanding economy din, za su yi ta samar da sansanin sojoji.
Allah ya sauke. Allah ya kyauta.
Wannan shi ne.
Barista, ya batun dokokin da suka yi tanadi na yadda aka ya kamata a ci bashi? Yan ƙasa suna so su ji me yake faruwa akan wannan dokoki. Gwamnati kuma ta yi shiru har yanzu. Dan ƙasa bai san me yake faruwa ba. Me za ka ce?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. To kaga a ita dai inda alƙalama suke nunawa a Najeriya a halin yanzu zaka ga ba za ta iya rayuwa ta gudanar da aikace-aikacenta ba ba tare da miƙa ƙoƙon bara zuwa ƙasashen waje na neman bashi ba. Saboda haka wannan dalilin isa aka yi promulgating ɗin wata law ya fuskanta a 2003 wacce ake sa mata suna Debt Management Office.
Doka ce wannan.
Ma'ana doka da take la'akari take gudanar da take ma'amala da yadda za a dinga ciwo bashi.
Ko ofis ne?
A doka ce, eh, hukuma ce, amma dai kawai an sa mata sunan office.
Doka ce to. Mm.
Wanda duk wani kuɗi da za a ciyo sai sun tsaya sun deliberation sun ba wa gwamnatin tarayya shawara.
Mm.
Wanda kuma ita wannan doka aka zo aka yi mata gyaran fuska akan yadda abubuwa za su kasance. To za ka ga abin da ya shafi external borrowing, karɓo kuɗi, eh, a hannun ƙasashen waje.
Wato bashi na waje. Mm.
To akwai wani abu da ake cewa kamar section 17 na wannan dokar, an mata gyara a 2011. To section 17 na wannan doka abin da yake cewa sai an yi executing din agreement, yarjejeniya tsakanin federal government da ita ƙasar da za ta ba da bashi. Ta fuskanta ko? Kuma wannan yarjejeniyar dole i zamanto idan federal government ce za ta ciwo bashin ko kuma state government ce za ta ciwo bashin, sai an yi wannan yarjejeniya, sannan kuma sai an ba da garanti cewa ta yadda za a fara karɓar dukiyarka ta yaya za a yi.
Mm.
To ka san koda a irin doka da muke amfani da ita a gida, yau Mr. A yana bin Mr. B bashi, ije gaban kotu aka tabbatar cewa eh, Mr. A gaske ne ya karɓi bashin Mr. C. To abu na farko da za a fara yi, duk wata kadarar ta mai motsi kai wanda aka ce an sama ana bin ka bashi, ita za a fara yin wuf a kama ta, a je a yi gwanjo a sai da ita a biya bashin nan. In kwa dama mutum yana da kuɗi a account ɗin banki, to mafi yawan lokaci attachment Of wannan account din ake sawa a ba da oda da za ta tsare kuɗin da yake cikin account, ba shiga ba fita, kai mai kuɗi baka isa ka taɓa ko kwabo ba.
Mm. Sai ka ta kallon su.
Yawwa. To abin da yake faruwa kenan a kan abin da ya shafi bashin da gwamnati ta ci. Ka gane ko? Saboda haka idan gwamnatin tarayya ta ci bashi, saboda haka dole sai an ba da garanti ta ina kuɗin nan za su fito. To kuma mafi yawa garantin da ake bayarwa, kamar inda doka ta yi tanadi, ka gane ko, shine a ƙarƙashin section 20 subsection 4 na shi wannan Debt Management Act, abin da yake cewa duk sanda wani kuɗi da ake bin Najeriya ya zamanto due, lokacin biyan wannan kuɗin yayi ba a biya ba, to akwai Consolidated Revenue Account inda duk kuɗin Najeriya gaba ɗayan arzikin Najeriya a nan yake. Duk abin da Najeriya ta samu a sai da mai, a haraji, a VAT, a sai da kadarorin gwamnati, a nan wannan Consolidated Revenue Account ake ajiye shi.
Kuɗin ana tara sa asusu ɗaya. Wato asusu ne na gwamnatin tarayya amma na bai ɗaya, komai ya shigo ne yake shiga.
Komai nan zai shiga daga nan kuma a rarraba arzikin jihohi, local government, a ɓangaren majalisa, ɓangaren shari'a da ɓangaren zartarwa. To nan za a yi wuf a tafi wannan account din.
Waye zai cafka?
Ba su bin bashi bana.
To.
Eh, ba su bin bashi, ita China da IMF da shauransu. Saboda haka kaga al misali ai zancen ba wai a ce a zo a kama wata kadarar ka, gashi an kame arzikin ƙasar gabaki ɗaya, ko kotu aka je, kotu ita ma abin da za ta yi, saboda a shari'ance parties are bound by the term of their agreement.
An shaƙe maƙogwaron. Shi wannan sharaɗi ne kenan na
Cewa dokar Najeriya ce ta tanada.
Sai wannan tanadin.
Ita ta yi wannan tanadin, kuma sai minista da majalisa ta yadda an rattaba hannu. A ka'ida in ba a samu sahalewa cewa wannan hukumar ta ba da shawara ba, majalisar Najeriya ba a samu cewa majalisa ta yadda ta yi kudirin cewa a yadda a ciyo wannan bashin ba, ba a samu rattaba hannun minista ko kuma wani wakili daga ofis ɗin ministan Najeriya cewa a ci wannan bashin, ga kuma sharaɗin wannan kuɗin da yake cikin akawunt shi za a sawa wa wasu idan aka kama ba, to ba ma za a yadda a ci bashin ba. To saboda haka ni idan na kalli wannan harkar bashi, ka gane, to wani ɓangaren mu irin bashin da ake ci a Najeriya, gaskiyar Allah ka rubuta ka ajiye, ni a tawa fahimtar, wallahi in za a karɓi wannan bashin ninkin ba ninkin ba ninkin ba zai yi wa 'yan Najeriya tsani da za su fito daga cikin wannan halin da ake ciki na talauci da kaka na kayi ba. Kamar yanzu ƙasashen Amerika da ake magana da su cewa sun fi kowa cin bashi, ka fuskanta ko? Ba wata ƙungiya ko kuma wata ƙasa, ka gane, ko wata hukuma da za ta zo ta ce ga wasu sharɗa mun gindaya wa United States of America, wannan sharɗan za ta bi mu ba ta bashi ta iya fita. Akwai wata ƙasa ko wani banki ko wata ƙungiya da ta isa ta ce da America cewa daga yau America ki daina tallafa wa 'yan ƙasarki a ɓangaren ilimi, duk makarantun su tsaya da kafafunsu?
Kuma tana zuwa neman bashin, ya kamata a samu wannan sharaɗin ko?
Fuskanta ko? Akwai wata ƙasa ko wata ƙungiya da za ta sa wa United States of America cewa kuɗin da kike kashewa a harkar tsaro da kare lafiyar ƴan ƙasarki sun yi yawa, ki janye wannan tallafin? Akwai wata ƙasa da za ta ce ta sa wa America sharaɗi cewa kuɗin da kike bayarwa a tallafin mai da kuma yaƙe-yaƙe da kike yi domin ki tabbatar ƴan ƙasarki sun samu wadataccen man fetur da za su yi mu'amalar su na yau da gobe, ki daina yi, sai kin janye za a baki wannan bashin. Amma mu kuma reverse is the case. Duk wani ɗalibi da yake jami'a, wallahi ina gaya ma, yana fargaba cewa kada a zo a kakaba tuition fee, federal government ta ce ta janye hannun da take bayarwa a tallafin karatun ɗalibai. Idan aka yi haka, duk makarantun sai dai su zama kango.
Ba za a yi ba.
‘Ya'yan talakawa ba za su iya ba. Kuma waɗannan suna daga cikin sharaɗuɗɗukan da ake sawa cewa in za a ci bashi. Ka fuskanta ko? Yana daga cikin irin sharaɗan da Bankin Duniya da IMF suke sawa irin ƙasashe namu masu tasowa cewa sai kun janye tallafin da ake bawa man fetur, sai kun janye tallafin da ake ba wutar lantarki, wanda kuma da sun yi ƙarajin cewa a janye wannan tallafin, sai ka ji gwamnatocinmu suna ƙoƙarin aiwatar da wannan sharaɗin ko umarnin da ake ba su. To in dai za mu ci gaba a haka, muna miƙa hannun bara wai da sunan a ba mu bashi, wanda kuma wani sa'in idan aka ba da bashin ma kuɗin sai ka rasa inda suka shiga. Kuma idan muka yi la'akari, in ka kalli tarihi, shekara ta 1983, a lokacin da sojoji suka yi wa gwamnatin tsohon shugaban ƙasa marigayi Alhaji Shehu Shagari, Allah ya ji kansa da rahama, juyin mulki, yana daga cikin dalilan da General Sani Abacha marigayi, Allah ya ji kansa da rahama, inda yake cewa "We have become a debtor and the beggar nation."
To.
Cewa Najeriya ta koma ƙasa wacce bashi yayi mata katutu, mun Koma almajiran ƙasa.
Tun a wancan lokacin bashi ya katutu?
Yana daga cikin dai dalilan da su sojoji suka bayar. Najeriya ta zama ƙasar da bashi yi mata yawa, kuma ta zamanto almajiran ƙasa, bara take yi. Yau a ce ana neman tallafin palliative, gobe a ce ana neman cewa a rage mana bashin da ake ci, jibi a ce ana neman abin da. To kaga waɗannan abubuwan, ka fuskanta ko? To sai an zo an cire shi. Kuma ni a fahimta ta da kake gani, shi bashi da kake gani, to ba wani abu da ike nukurkusa al'umma, ni a fahimta ta ike lalata ta. Tunda zaka ga shari'a ma cewa aka yi hatta sallar Juma'a mutum wani sa'in in akwai wanda yake bin sa bashi, ka fuskanta ko? Akwai littattafan fikihu da suka zo da wannan magana cewa a issue din sallar Juma'a, in akwai wanda kake tsoron yana bin ka bashi, zaka iya canja hanya, ka fuskanta ko? To idan ka tsaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin addu'ar da yake yi, ka gane ko, yana neman tsarin Allah da ka bashi, ka fuskanta, bashi. Saboda haka ni a fahimta ta, bashi ba abu ne mai alkhairi ba. Ita kanta Najeriya kamata yi duk abin da Allah yake wa ƙasashe na arziki, ba abin da Allah bai wa Najeriya ba. An ba da yawan mutane, an ba da ƙasar noma, an ba da arziki.
Ana cewa ma har ci gaban zamani na rana da ake abubuwa na technology da kimiyya da fasaha akwai shi a Najeriya.
Ba abin da Allah bai bamu ba. Abu da ya rage mana shine waɗanda suke riƙe da ragama gudanar da al'amuran al'umma su sa tsoron Allah da adalci. Wannan resources da Allah ya bawa al'umma, wannan girman ƙasa da Allah ya bayar, yawan mutane da Allah ya bayar, arziki da Allah ya shimfiɗa a ƙasa, to a tabbatar an samar da tsaro, an samar da conducive atmosphere da ni da kai da kowa zai iya zuwa i kasa hajarsa ta neman kuɗi da neman arziki ba tare da fargabar rashin tsaro ba, ba tare da fargabar cewa wani abu zai kawo matarnaki ba. To in aka yi haka, akwai yiwuwar cewa arziki zai zo iyalwata a Najeriya. Kuma abin da Dakta ɗazu ya gama faɗa dangane da hasashen da ita gwamnatin China take yi cewa watakila Najeriya ita ce za ta transforming, ta kawo radical canji a duniya, i zamanto an samu canji wanda zai kawo 'yan Najeriya su suke gaba-gaba, al misali. To wannan ba abun mamaki ba ne. Ni ma na yarda da wannan hasashen da suke yi, saboda idan ka tsaya kai la'akari a ƙasashe da suke a duniya, talakan ƙasar ike shan wahala, ga arziki, ga ƙoshi, ga kwanan yunwa, to 'yan Najeriya suna daga ciki, ka fuskanta ko? Kuma Allah ya yi alkawari cewa sai ji alallahu ba da usrin yusra, Allah zai kawo sauƙi bacin tsanani. To saboda haka kullum mu a cikin wannan yaƙinin muke, Allah zai kawo sauƙi, Allah zai kawo canji na gari, talaka yi walwala a Najeriya, kuma Allah isa ba da daɗewa ba wannan lokacin zai zo.
To Allah ya kai mu ga wannan lokaci. Mai sauraro, za mu leƙa sashin mu na talla, daga nan kuma shirin mu zai ɗora mun dawo.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara, wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata, za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama, akan lambar waya 08035558387, ko a ziyarci ofis mu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima, unguwar Farm Center, Kano, ko sabon reshen mu da ke titin Karkasara Bus Stop bayan asibitin Malam Aminu Kano, ko a ofis mai lamba 8, Rafin Ɗan Nana, daura da ofishin Kerko da ke kan titin zuwa Gwarzo, duka a garin Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, suka alkawari shine takenmu.
To barkanmu da dawowa. A batun bashi dai, dakta ya ce mun yi maganganu da yawa. Ni ma na gamsu cewa mu bashi hakan. Eh, an faɗa abin da za a faɗa. Dakta, mai wai batun wutan lantarki da aka ce za a ƙara kuɗin wuta, ga batun mita, ga batutuwa dai da yawa, 'yan ƙasa suna jira. Ana ta fidda rahotanni cewa nan da sabuwar shekara akwai yiwuwar za a ƙara kuɗin wuta, an ƙara kuɗin mita, an ƙara kuɗin caji, abubuwa da yawa. Muna so mu kalli yadda shi wannan ƙarin kuɗi ake sa rai zai kama, da yadda tarihin ƙare-ƙaren kuɗin wuta ya kama, da yadda ma aka ce fa da ita kanta kamfanin wutar ya bar hannun gwamnati ya dawo gurin 'yan kasuwa.
To Malam Muzammil, na so a ce kamar yadda a satin da ya gabata mun sa rai da cewar NERC Ita wannan Nigerian Electricity Regulatory Commission, za su turo wakilci, ko kuma ɓangaren GEMCOS waɗanda suke samar da wutar lantarki, ko ɓangaren TCN waɗanda suke ɗago ta, ko ɓangaren masu rabawa.
Regulatory.
Amma har yanzu muna faɗa ƙofa a buɗe take, domin mu kanmu da muke gabatar da shirin ɗaliban ilimi ne, kuma abin nan dan al'umma ake yin. Ya kamata a ce in sun ji mu saboda balansin da sauke haƙoƙin al'umma. Yanzu kaga in kalli kwanaki shiri da aka yi da su barista da hukumar Karota.
Na.
Kaga hukumar ta cancanci ka yaba mata. Shi kansa lauyan da ya zo, walau 100% ya gamsar da masu sauraro ko bai gamsar ba, amma wannan tasu lauyoyi ya nuna commitment cewar yana da kishin al'umma.
Barista Mutuwa.
Ya zo ya faɗi daidai gwargwado abin da ya sani a doka. Saboda haka ita dai matsalar wutar lantarki, kamar yadda na sha faɗa a baya.
Kafin ka ɗora, dokta, ka san daga mu ma mun iya ƙoƙarin mu wajen tuntuɓar ita NERC ɗin. Illa iyaka abin da na fahimta shine matsalar suna neman taɓin alli ne a ba su izini. Wannan shi ya ba da tsaiko, har yanzu ba a samu ba.
In sun gama taɓa allin, muna jiran su.
Na'am.
Ka gane ko? Sannan jama'a da mu suke sauraron mu, akwai muƙala da wasu suka rubuta akan mas'ala na generation, transmission and distribution of electricity in Nigeria. Challenges, na manta ne ƙarashen wannan ɗin. Wannan muƙalar ta wadatar ga ɗaliban ilimi irin mu da suke son su fuskanci waɗansu abubuwa na matsalolin me Najeriya take samarwa na wuta, daga ina ake samo wutar da makamantansu. So a gurguje dai, a shiri da muka taɓa yi a baya na ce tarihin wutar lantarki ya samo asali tun 1818. Tun 1818 Shine lokacin da tura mulkin mallaka suka fara tunanin samar da wutar lantarki.
1818. Ya kai shekara 400?
Zai iya fin haka, dole dai wannan abu ne da sai an lissafa. Ka san a da in ka ɗauki alaf 1896, alaf nawa ga nawa kenan?
1800.
896 ko?
Eh.
To a nan lokacin abin da ake da shi sunansa Public Works Department. A ƙarƙashin wannan Public Works Department aka fara kawo janareto na farko Najeriya wanda yake cin kilowatt 60, 60 watt capacity kilowatt. Ka san shi kilowatt, duk kilowatt 1000 shi ne zai baka megawatt guda ɗaya.
To.
Duk kilowatt 1000 zai baka megawatt guda ɗaya. Shi kuma duk megawatt 1000 shi zai baka gigawatt guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Ka gane ko? So shi yasa mun so su zo don a kalli abin, amma dai mutane su gane cewa 1896 shine lokaci na farko da aka kawo janareto mai capacity kilowatt 60, aka kawo shi Najeriya, kuma tura mulkin mallakar aka sawa. 1946 shine wannan Public Works Department din aka danka shi ga hannun gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Nigerian Government on Electricity Undertaking aka danka musu. 1972 ita NEPA aka yi ta. So idan ka koma cikin tarihi za ga manya-manyan canje-canje na matsalar wutar lantarki sai ka da 1999. In ka tawo shekara ta 2003, tunda in ka ɗauki Power Sector Reform Act a shekara ta 2005 aka yi shi. In ka kalli ta kanta PHCN, Power Holding Company of Nigeria, ga lokacin Obasanjo, wanda a ƙarƙashinsa ne GEMCOS ake da guda shida, Discos ake da guda 11, ake da TCN ita guda ɗaya ce TCN.
Obasanjo, eh.
Mutane su gane, mun sha faɗa duk sanda muka zo nan wajen, akwai waɗanda suke samar da wuta, su ne GEMCOS, Generation Companies of Nigeria ko whatsoever, or Generation Companies, su ne GEMCOS.
Company.
Akwai waɗanda suke ɗago wutar lantarki, su ne TCN.
Wutar.
Akwai waɗanda suke raba wutar lantarki, su ne Discos kenan. Sannan ana yana da kyau mu gane cewa duk da an zo an yi abin da ake cewa privatization, an cefanar da su.
Cefanar da
To amma fa mutane su sani a cikin Discos ɗin can gwamnatin tarayya ta zai kaso 40 na equity.
To, ta kusan rabi, eh.
Equity shares ke ɗin kenan ko, sun riƙe kaso 40 a cikin abin da ke gudana a Discos.
Da mallakar ikon gurbi.
Eh, Sannan sun riƙe kaso 20 na abin da yake ƙarƙashin GenCos. Kaga kaso 60 yana hannun ita gwamnatin tarayya. Kuma kaka manta, ita TCN a hannun gwamnatin tarayya take. Gwamnatin tarayya ce take da alhakin ɗagowa.
In an samar da wutar, ɗago wutar.
Mu samar Mu ɗago, ka gane? Kuma in ka zo ka kalli sassa ukun nan, da masu generation, da masu transmission, da masu distribution, za ka ga matsalar da zargin ya fi ƙarfi a kan masu transmission, masu ɗago ta. Domin idan ka kalli su masu samarwa, za ka ji sun ce muna fa iya samar da misali megawatt 7,000 ko 8,000, wani lokacin muna kaiwa 10,000. Amma waɗannan masu transmission ɗin sai su ɗago 3,000, 4,000, 5,000, ka gane? Sannan kuma wani sa'in za ka ga cewa gashi ɗin an ɗago, su kuma discos ba sa iya raba ta gabaki ɗaya. To a nan wajen wani zai ce wai wutar lantarkin nan a ina da ina ake samo ta? To a waje biyu ne. Akwai hydro power plant. Kaga da ka ji hydro, magana ake wanda ake samo ta daga ruwa. Muna da su guda bakwai, su ne su Kainji, su Shiroro, su Jebba da makamantan su. Wa'annan duk guda bakwai suna arewacin Najeriya, amma uku ne a cikin suke aiki. Bakwai ake da su, uku ne suke aiki, duk bakwan suna arewacin Najeriya. Akwai kuma waɗanda ake cewa gas thermal power plant, su kuma guda 31 ake da su a Najeriya.
31.
Su kuma daga makamashi ake samarwa. Kuma ka gane, hydro suna samar da 25. Wancan gas thermal ɗin wanda ake samarwa daga makamashi, su suke samar da kaso 75. Guda 31 ake da su, biyar ne a arewa.
Subhanallah.
A biyar ɗin na arewa, uku ne kawai suke aiki. Ukun suna jihar Kogi, akwai ɗaya a Kano, akwai ɗaya a Kaduna. So mutane su gane cewa sassa guda biyu ake da su wanda suke samar, suke generation ɗin ita wutar lantarkin gaba ɗaya. Yanzu ga misali, ka ɗauki hydro guda bakwai da ake da su gaba ɗaya. Gabaki ɗayansu abin da ake cewa install capacity, ma'ana adadin abin da ya kamata su samar, 6,000 ne megawatt da ɗoriya. Amma bincike har ƙarshen shekara ta 2019, kamar yadda waccan muƙalar ta wallafa, kamar yadda CBN annual report na shekara ta 2019 ya wallafa, suna iya samar da megawatt 1,000 ne.
Maimakon shida.
Eh, 6,000 suna samar da 1,000. Kaga suna samar da kaso 16.6 a ɓangaren hydro power plant. Kakkamanta, Malam Muzammil, guda bakwai ne, uku ne suke aiki, hudun ana yin aiki a kansu. Gashi mun faɗi total install capacity, adadin abin da za su iya samarwa, 6,000 ne da ɗoriya, amma 1,000 suke samarwa.
Ya kamata.
In ka ɗauki thermal ɗin, tunda su sun kai 31, a cikinsu 17 ne suke aiki.
Su kuma na
guda 31 ne duk suna kudancin Najeriya, biyar ne a arewa, uku a jihar Kogi. Amma 17 ne suke aiki. Su kuma install capacity, adadin abin da ya kamata su riƙa samarwa, za ga ya kai 16,176.
Za su iya samarwa.
In ka haɗa sai ka ce da hydro ɗinmu da thermal ɗinmu, waɗannan sassan guda biyu ga baki ɗaya adadin install capacity, adadin abin da ya kamata su riƙa samarwa, 22,181 na megawatt.
In ka haɗe su jimillar su samar.
Barista, sai ka ce nawa muke buƙata? 40,000.
Kaga an samu rabi.
Install capacity, to sai ka ce nawa suke samarwa? Suna iya samar da megawatt 5,000.
Gaba ɗaya.
Wannan ya amsa wata tambaya da ɗazu muke tattauna a nan kafin a fara.
A fara shiri.
Barista yake cewa to ita wutar lantarkin nan ma nawa ake iya samarwa a kullum?
Megawatt nawa ce?
Amma wani abu, barista, dan mu faɗi source, jarida ta The Punch a shekara ta 2019 ta tashi wani analysis saboda kai na ƙasa gane.
Jarida akwai ta a riƙe watan?
Eh, ga shi 2 ga watan Agusta shekara ta 2019.
19.
Sai take cewa a ranar Lahadi, ranar Lahadi na wannan ranar, ƙarfe 6 na safe, 6 a.m., sai ta ce adadin wutar da ake Samarwa a Najeriya ya ragu daga 3,580 a ran Litinin sai koma 3,264. Ka lura, a ran Lahadi safiyarsa.
Awanni ne tazara.
Awanni yana 3,580 sai koma nawa? 3,264. Wannan abin da ke sana faɗa ba sa mu fa gane cewa walagigin da ake ta yi ga baki ɗaya. Duk kuran da GenCos ɗin suke fata yi ba. Kuna 7,000 ne, 5,000, 6,000. TCN duk wannan abin da ake yi ga ƙididdigar ga bayanan kuna fa iya ɗago 3,000 ne, 4,000, 5,000. Amma fa ƙasar South Africa a kullum tana iya generating ɗin 45,000.
Subhanallah.
Najeriya 40,000
Ba capacity da ake sa rai ba ne, a wanda take samarwa ne.
45,000. Mu Najeriya muna buƙatar 40,000 ne, tunda Obasanjo sanda ya sa 16 billion US dollars ne ya ce zuwa ƙarshen shekara ta 2020 za a riƙa samar da megawatt 40,000. Yanzu jihar Kano gabaki ɗaya megawatt dubu ɗari, sorry, megawatt 200 ko 230 ake bamu. Wannan kamfanin na rodi, wannan Spanish wa wane ne wannan gidan rodi, nawa yake ja a ciki shi Shi kadai nawa ake bashi a cikin wannan ta jihar Ka gane aiko baya jan 200, amma dai yana ja da yawa.
Shi kaɗai. Zai iya zan yi 200 mai.
To saboda haka ba su abin da ya sa na fito da waɗannan alƙaliman, mu fa gane cewa in ka haɗa sassan gaba ɗaya duk su biyun, in ka haɗa su megawatt 22,000 ne install capacity abin da za su iya samarwa, amma abin da suke samarwa 5,000 ne.
Gaba ɗaya.
Kaso 22.5 a cikin ɗari.
Kaga da matsalar samun wuta.
Kuma wannan ƙididdiga ce ta 2019. Ɗalibin da yake buƙatar wannan muƙalar ya tura maka da email ɗinsa, za mu tura mai da kwafin takardar, zai ga data ɗin.
Ko mu sa a shafinmu na Dala, ko a bibiya a gani.
Eh, sai a sa sai su gani ga marubutan, ga sanda aka gudanar da binciken da makaman su gani. Kuma domin duk in ka kalli wannan bayanan sai ka ce rahoton da Babban Bankin Duniya ya fitar a shekara ta 2019 cewa idan ka ɗauki dukkanin ɗan adam a kowace rana kana buƙatar kilowatt 356.
ya fitar Kowa
Ne bayanin kilowatt? Duk kilowatt 1,000 shine megawatt guda ɗaya. Kaga sai ka lissafa megawatt nawa kake buƙata a matsayinka na ɗan adam.
Subhanallah.
Barista, abin da suka faɗa kenan. To amma sai suka ce ɗan Najeriya ko ɗaya baya samu. Me zai gaskata maka wannan abin? Wancan alƙalman da muka faɗa.
Subhanallah.
Ka gane ai, in ka ɗauki SDGs ka kalli abu na bakwai, za ga sun ce energy for all. To idan ka kalli ƙididdigar da suka fitar a shekara ta 2019, sun ce a cikin ƙasashe guda 20 a sub-Saharan Afirka, an gano 20 ɗin da suka fi rashin wuta suna sub-Saharan Afirka. Sai suka ce Najeriya tana ciki. Sai suka ce kaso 80 na al'ummar Najeriya suna zama babu wutar lantarki.
Subhanallah.
Kuma abin da zai baka mamaki, sai ka ce duk kuɗaɗen da aka zuba, Obasanjo ya saka 16 billion US dollars.
Na'am.
A ta bakin Malam Nasiru Rufai, gwamnatin Buhari ta sa tiriliyan 1 da biliyan 800. In ka ɗauko kasafin kuɗi na shekara ta 2019, aikin Mandila an sa mai biliyan 869.
Subhanallah.
Aikin Kashin Billa Transmission an sa mai miliyan 208. Aikin Kaduna Gas Power Station an sa mai miliyan 200. Aikin Gas and Solar Power Station Program an sa mai miliyan 230. In ka ɗauki ita kanta sector ɗin, power sector ɗin gaba ɗaya, in ka ɗauki ƙididdigar da aka fitar a ƙarshen Disamba shekara ta 2018, ana bin su bashin tiriliyan 1 da biliyan 700.
Shi kamfanin wuta.
Shi kamfanin wuta. Ka gane ko? Bari ka ji abin da kakakin spokesman na GenCos, kada kai misquoting ɗina.
To, na GenCos.
GenCos, ba Discos ba, ba TCN ba, a jaridar Punch ta 6 ga watan Agusta shekara ta 2019 ta wallafa cewa kakakin GenCos.
Ya ce waɗannan TCN ɗin, TCN an zuba musu investment da ya kai dala biliyan 1 da miliyan 630, amma in wannan transmission capacity ɗinsu is faulty, is poor, ba sa iya dago wutar yadda ya kamata ya dago. Wannan kaɗan ne fa daga cikin investment da aka yi a wutar lantarki. Sannan shi Obasanjo, a gurguje, wacce fa 16 billion US dollars da ake ta magana, mu riƙa yin adalci. Ba fa cewa akai ya cinye wannan kuɗin ko shi da mutanensa ba. A'a.
Ba wani aka To.
An yi ayyuka. Ka gane, ban sani ba ko in ce an yi aiki, an yi aika aika, amma na canja kalmar.
Aika aika, eh.
Ka gane, akwai a yanzu ka ɗauka tun daga 1999 har zuwa yanzu, ba wata gwamnati da ce wutar lantarki hidimar da Obasanjo ya yi.
Kuɗin sun yi aiki kenan.
A'a, wutar lantarki, waye Power Sector Reform Act? Obasanjo. Waye ENERC din? Obasanjo ne. Ita kanta PHCN din, ka gane, da aka mai da discos guda 11, GenCos guda shida, aka yi waye an sanda ya zo, barista, Najeriya a kowace rana muna iya generating din megawatt 1,700. 1,700. Saboda haka abin da nake sana ce a taƙaice, ba a ce wai kuɗin nan sun tafi. Abin da ya sa ga ɗan Najeriya ke ta cewa wai wannan kuɗin na Obasanjo ne ake ci, saboda cewa a ƙarshen shekara ta 2020 za a riƙa samar da 40,000 Na mega, to ba ta samuwa.
Na megawatt.
Kaga baƙon nan dole a dawo da shi ya sha kwai. Abu na ƙarshe, majalisar tarayya, me kuke cewa, barista, burden of proof ne ko menene?
Nauyi.
Yanzu gabaki ɗaya kalubalen yana kansu. Ka san me yake kansu? Domin a shekara ta 2008 kun kafa kwamiti, kun ba shi sati 6, kun ce ya je ya binciki gwamnatin Obasanjo da ta 'Yar'Adua da ta Jonathan. An gama binciken, mai girma Muhammad Baba a yaƙi yaƙe yaƙen neman zaɓen sa cewa ya duk wani bincike ba san an gama shi, a ajiye shi ma, in ba amfani da shi ba za mu zo za mu yi amfani da shi. Majalisa, shin sati 8 bai cika ba? Ya cika. Wannan rahoton a ɗauko shi. 'Yan Najeriya muna tawassali da Freedom of Information Act ko menene, barista ya yi ƙarin bayani, a fito da shi, wai wannan rahoton da aka kammala me ya wallafa?
Allah ya
Ka gane, shin kuɗin nan me ake ciki? Ka gane, kuma gashi ma yanzu, barista, tuwo na mai na ne. Majalisar nan 100% sun ba da haɗin kai ga gwamnatin mai girma Muhammad Bazoum domin kishin ƙasa, domin Najeriya ta je yadda ya kamata ta je. Ka gane ko? Saboda haka yanzu kamata yayi ita majalisa, shekara ta 2008 sun gama kwamiti, sati 6 bai cika ba, ya cika. Sun gama binciken.
Akwai buƙatar a bankaɗo wannan.
A ɗauko wannan rahoton.
A miƙo shugaban ƙasa.
Ko shugaban ƙasa, ai dama ka tuna ba ya ce ya isa fawa ba ko sanda Obasanjo ya tura mai buɗaɗɗiyar wasiƙa ko?
Where is 15 billion
To ya kamata wannan rahoton yanzu a ɗauko shi. Kuma ka sani babu gwamnatin da ce wutar lantarki hidima da canje-canje. Ka gane, duk ka ɗauki yadda aka yi privatization din, akwai matsaloli da aka zo da su.
Allah ya
Ka gane me nake faɗa ko?
Na fahimta.
So yanzu kalla a taƙaice mas'alar wutar lantarki da ake magana a Najeriya, abubuwan da ya kamata a ce an yi don warwara. In ka ɗauki ɓangaren distribution da matsalar su, kuma kan na manta mu ma fa talakawa muna da muguwar matsala, barista.
Da namu matsala. Dokta, za mu shirin mu na
Ka gane ko? Wai ina faɗa maka, kawai sai ga mutane kowa ya je ya ja wuta. Kada mu ta zargin wai GenCos, discos, kowa a fito a faɗi matsalarsa. Kawai sai ga kowa ya je ya ja wuta, ba a san biyan kuɗin wuta ba. Duk da wannan kuma in ka ce an bi ta ɓarawo, sai ka ce ku kuma an ce ku sa mita, ku sa mita.
Abu ta Kasa shi kenan, Allah ya
ku sa mita, ku sa mita, in ya sha ya biya, in bai sha ba kada ya biya. Yanzu Nijar nan da ake ta cewa muna ba su wuta, wutar nawa take? Ni dai a iya abin da na karanta a wannan mukalar bai fi 15 megawatt ake ba su ba, amma saboda su suna da tsari, baka isa ka ja wuta ba, kowaye kai.
Ake ba su. Sai da mita.
Kowaye kai, a kawai ba a wannan abu. Amma mu nan wallahi wutar gida ɗaya sai ga illegal gidaje guda 30, musamman gidajen nan namu na gado da lunguna, saboda gida ɗaya ne amma jan mutum 50 ne a ciki.
Allah ya
Saboda haka matsalolin kowa yana da tasa, sai an zo an kalli matsalar kowa ta bature, all hands sai sun zama to on the same deck, domin a tsaya a kalli cewa waje kaza matsalar sa kaza ce, gwamnati ga naki, GenCos ga matsalar ki, discos ga naki, me ya kamata a yi domin ƙasar matuƙar Wutar lantarki ba ta samu, wallahi har abada matsalolin Najeriya ba za su tafi ba.
Da nasa. Subhanallah.
Har abada, har abada talauci da zaka yaƙa ba zai taɓa yaƙuwa ba. Har abada naira ba za ta taɓa samun daraja ba.
Allah ya kawo mana.
Sai ka samar da kaya ka fitar waje, kuma ba za ka iya fitarwa ba. Precondition, prerequisite na development a duniya gaba ɗaya ya ta'allaka da wutar lantarki.
To Allah ya kyauta.
Babu ita, to duk wani policies da zaka kawo wai wutar lantarki ta ci gaba, za ta ci gaba. Wannan shine, malam.
Allah ya kyauta da waɗannan bayanai na dokta. Barka, na dawo gare ka. Ka ji batun yadda tarihin wutar lantarki ta taho da yadda aka yi tarihi. Dokta ji ya fiɗe mana buri har bindinsa.
Kawai sai
Eh, mako mai kama za mu ɗora. Eh, barista, sai ka ɗora mana, mako mai kama za mu ɗora insha Allah. Ya ka kalli batun da dokta ya da kuma ƙare-ƙaren da
To, a ni abin da zan iya karawa a kan nan shine idan ka kalli akwai jaridar Guardian ta ran 2 ga watan Oktoba 2019, shekara 2 da suka wuce. To, a ciki suke labarin cewa akwai jaridar magazine Newswatch ta ran 30 ga watan Mai na shekarar 1988. A wannan lokacin aka yi murna, aka yi celebration, yau shekara 32 kenan. Najeriya ta kai kadamin da tana iya samar da wuta megawatt 4,000. A lokacin kuma 'yan Najeriya yawansu dududu ba su fi miliyan 80 ba. To yanzu shekara 30 after, yawan 'yan Najeriya ya nunku. Kuma expectation din shine wutan Najeriya ta nunku.
Sanan kushi ma tun daga ma.
Megawatt din da ake abin nan ta nunku akan wannan. Yanzu dakta i gama cewa duk da ana cewa ana samun megawatt 7,000, amma rahoto ya tabbatar cewa a ƙasa kuma wani sa'in megawatt din yakan kawo 3,264. Ka fuskanta ko? To a wannan lokacin da aka yi murnar Najeriya ta sami megawatt 400, ka fuskanta, 4,000 ne. To kuma sai suke cewa suna expectation nan da shekara 10 masu zuwa, ka fuskanta ko, wutar lantarki za ta yi karu nan da 2000 kenan.
Wato daga wancan shekara 30 din sai aka riƙa hasashen karuwar wutar
Sai aka shekara 12 da suka gane suka ce hasashen su megawatt zai koma 10,000.
Kaga an ƙara 6,000 kenan.
Eh.
Ko kuma za a ƙara a lokacin.
Sannan suka ce idan aka ƙara shekara 2 za a samu 12,000. To amma abun mamaki, shekara 30 baya har yau tsakanin wannan 3,000, 4,000, 5,000, 6,000 sai ƙara dawa 3,000 ake a Najeriya.
Ba network.
Kuma babban abin takaicin, a wannan shekara 30 an kashe dukiyar talaka at least dala biliyan 30.
Dala biliyan 30.
Wanda wannan da ƙasa ce da ake riƙe da al'amura da amana da gaskiya da tsoron Allah, to da tuni Najeriya sun yi baibai da matsalar wutar lantarki. A shekara 30, ka fuskanta?
Tiriliyoyin
Biliyan na dala Amurka biliyan 30, amma har yau ba a wuce wannan 4,000n an ce an kai wani waje an tabbata a kai ba. To amma akwai wani yarjejeniya da mai girma shugaban kasa suka sa wa hannu da wani kamfani na ƙasar Germany akan masa'uliyar wutar lantarki, wanda shi wannan yarjejeniyar assurance, tabbaci da aka ba wa 'yan Najeriya shine cewa idan Allah ya kai mu shekara ta 2021, wannan shekarar da muka zo ta, ka gane ko, megawatt zai tabbata a 7,000 daidai. Ka fuskanta ko? In kuma Allah ya kai mu shekara ta 2023, ka fuskanta, megawatt zai yi shalalle kuwa i koma 11,000, wanda kuma in haka ya tabbata da alama 'yan Najeriya dai at least za a ce an samu san barka. To amma dai yanzu ga shekara ta 2021 ta zo.
A yarjejeniyar farko.
A wannan da yarjejeniyar da aka sa hannu da Najeriya, shugaban kasa da wannan kamfanin na ƙasar Germany.
Siemens ko?
Eh, to saboda haka yanzu dai 2021 ta zo ƙarshe, kuma on the ground dai ban jin wannan dan Najeriya zai ce a ƙasa.
Wataƙila sabuwar shekara za a yi mara
Wannan ya tabbata. To saboda haka a ƙarshe sai dai mu ce Allah Allah wannan hasashen da ake yi cewa kan 2023 da mai girma shugaban ƙasa za su yi handing over da sabuwar gwamnati, Allah ya sa wannan abin da aka yi hasashe na agreement din ya tabbata. Allah ya sa mu fita daga bracket din 4,000n can da yau shekara 32 ake ta dadabdala a kai, mun kasa gaba mun kasa baya. Kuma gwamnatoci su daina tunanin cewa wai za su ƙara talaka kuɗin wutar lantarki ko a ce za a ƙara wa talaka man fetur. A dinga tunanin abubuwan da za su kawo wa talaka fita daga cikin wannan economic predicament, halin wayo aula da la haula wala quwata. Wannan ne shine abin da zan ce.
To Allah ya kyauta, barista. Ina ga sai dai saboda yanayin lokaci sai dai mai sallama.
Sai dai mu ci Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Dokta, lokaci ya ƙure, sai dai mako mai kama mu sani ba akwai abin da ya saura ne a batun wuta?
Akwai abubuwa da dama. Domin ka ga Wannan kuɗin da aka ce za a raba a jihohi, kowace jiha akalla za ta samu biliyan 18.
Na ganka da takardu.
Kaga da za mu kyauta wa kanmu, sai mu ce to kowace jiha je ki samar da wutar lantarki.
Dokta, bana so a faɗa kuma yanzu gaba ɗaya, mu bashi zuwa mako.
Wai misali, wai ina baka misalai. Yanzu kuɗin subsidy nan ba risa gwamnati kin ce subsidy tiriliyan 1 da biliyan 800, kuma wannan 5,000 biyar da za a raba shi kuma tiriliyan 2 da biliyan 500. To wannan tiriliyan 2 da ɗari biyar, in dai har akwai ta, a zuba wutar lantarki, a samar da ita mana. Matuƙar ba wutar lantarki, ka gane, abubuwa za a samu sauƙi za a wannan. So Allah ya kai mu sati mai zuwa din, akwai buƙatar a kalli ƙalubale da ke tattare da wutar lantarki da matsalolin mu kanmu consumers da matsalolin gwamnati, sannan da mafita. Kuma muna fata kan sannan ko NERC ko GenCos ko Da ma duk ukun za su zo sai a yi balansin.
Insha Allah. ko Discos ko TCN.
GenCos ta zo, Discos ta zo, TCN ta zo, NERC Ka gane, inda hali sai su zo, ka gane, in suka zo kuma ga wannan shirin ma sai a buɗe abubuwan kiran waya.
Allah ya kai mu, za mu gwada. Allah ya kai mu insha Allah.
Waya kuma a ji ƙarin haske daga Daga bakin su.
Gare su. To, Dokta,
Sati mai zuwa za mu kalli mahimmancin wutar lantarki a mahangar tattalin.
To Allah ya kai mu, Dokta, muna fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Masha Allah.
Barista, muna godiya, Allah ya tsare hanya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To mai saro, a madadin Honorable Amana Ahmad Muhammad da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, Abba Haruna Idris ke saran da ku, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa Allah ya kai mu mako mai kamawa a cikin shirin Ɗaurin Ɓoye.